Na faɗa maka takara da ni sai mutum ya shirya. Ina da kuɗi ne zan auri Hajiya.
Kai Alhaji, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa wajen Hajiya, ka gane? Ina neman aurenta ne a gurin Allah ba a gurin waninsa ba. Ina so kuma ka san wani abu. Yanzu ne zaka gane cewa ka tsokano kanka rigima, dan yanzu za mu fara yaƙar juna ni da kai akan abu ɗaya da muke so.
A abin da kake nufi a cikin zuciyarka, ni ma abin da nake nufi kenan. Wallahi tallahi sai na wulaƙanta ka.
Kai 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 kai, haba Muktar. Wannan wani irin munanan kalamai kake gaya wa Alhaji? Bai kamata ka dinga gaya wa Alhaji irin wannan kalamai marasa daɗi ba.
Alhamdulillah. Ka ji irin lafazin da yake fita daga bakinsa ko? Ka ji irin abin da yake faɗa ko?
Ina ji, Alhaji.
To wallahi ina da kuɗi ni zan sa a wulaƙanta ka a garin nan.
Ƙarya kake, matsiyaci.
Ni ne matsayaci?
Ina so ka san cewa fuskata ta fi ƙarfin hannunka ya mare ta.
To ni kuma kuɗi na zai sa jikinka ya laushi.
Ko?
Eh.
Ni kuma kalmomin bakina sun ishe ka. Za mu gani masu ba.
To shege ka fasa.
Alhaji, wannan yaron idan baka yi maganinsa ba, to wallahi za ka ci kunya. Ka yi amfani da ƙarfinka da kuɗinka ka yi maganin yaron nan.
Na gode, Allah ya maka albarka. Abin da zan yi kenan.
Ni bari in shiga gida. Ba wani saƙo zuwa
Wannan wasiƙar ta masu baƙin ciki ce da fama da ƙunar zuciya sakamakon ciwon so na haƙiƙa. Na daɗe ina ƙaunar ki, amma kwarjininki ya hana ni in zo kusa da ke in sanar miki sirrin zuciyata. Wannan hatimin yana nuna yadda kibiyar so ta huda ƙirjina, jinin yake zuba yana ta ambata sunanki. Ki taimake ni, ki ji tausayina, ki ban zuciyarki. Ni kan ga zuciyata nan na mallaka miki sai yadda kika yi da ni. Daga ƙarshe nake cewa ki huta lafiya. Masoyinki Mai Nasara.
Wannan kuma waye Mai Nasara?
Idan kin yi haƙuri lokaci kaɗan ne za ki sani. Amma dai a yanzu rubutuna na tabbatar miki da ni masoyinki ne. Na sha giyar ƙaunarki, maye nake yi. Kin ganni ba hankali a gare ni. Sai na tuno ki a zuciyata, in yi murmushi in yi dariya. Dan in na tuno ki habibiyata, hasken idanuwanki sun firgita zuciyata na haukace. Na rame duk na kaɗe ina ta kuka na ɗimauce. Kawai don sun ce da ni ke ba ajina ba ce. Sai na ga masu kuɗi sun yi sahu a ƙofar gidanku. Ni ko ban da ko kobo ko taro balle sisi. Amma ki sani na baki zuciyata mallakarki. Masoyinki Mai Nasara. Ki sani na baki zuciyata mallakarki. Mai Nasara, Mai Nasara.
Gaskiya Hajiya, yanzu ne kika yi dacen masoyi. Amma kuma maganganun shi ya nuna cewa sai kin sa ƙugiya kin janyo zuciyarsa ya makance akan sanki.
Gaskiya ne, masoyina ne na haƙiƙa. Saboda ko bai ɓoye min komai ba, ya faɗa min iya gaskiyan shi, shi ba mai arziki ba ne. Kuma a yanzu zancen da ake ya mallaka min zuciyarsa. Ni ma zan mallaka masa tawa, ke shaida ce.
Ni shaida ce. Na yarda da hakan, ya yi nasarar samun zuciyanki ke ma Hajiya.
Gaskiya ne, Mai Nasara, mai nasara.
Ina ta magana Hajiya, sai wasiƙa kawai ke ta karantawa. Ha, Hajiya. Me ka wannan gajan gidana?
Muktar, me ya kawo ka gidan nan? Na ga an hana ka zuwa nan gidan ko?
Gidan nan ya kasance garkuwa ne a gare ni bayan wannan azzalumin ya sa.
Kai! Wato ga ka mai taurin kai ko? Kana so ka bar tarihi akan Alhaji Badamasi? To ƙaryanka!
Ko ka manta da cewa ranka kwalli ɗaya ne tal kake wasa da rayuwarka? To yau ga ka a hannunmu, sai mu ga mai kwatarka.
Yanzu za mu ma kwaɓin laka a nan wurin. Kuma sannan mu bi jikinka da adda a nan wurin.
Dama ku ne karnukan farautar Alhaji. Wanda kuka bayyana kanku. Kun ga yanzu na san da suwa nake yi. Nake mujadala ke.
Haka ka ce ko? Yanzu za ka haɗu da aikin marasa imani.
Eh, haka nake.
Ni ne kake cewa zalimi? Baka da kunya fa. Hajiya, kin ji irin abin da yake faɗa mini ko?
Dan Allah malam dakata. Ka dakata. Ni wallahi na gaji da wannan tashin hankalin naku. Dan Allah dan Annabi in abin da zai ka kawo ka tafi ka kafa kowa a nan ƙofar gidan. Kun ga tafiya ta.
To, tsaya mana Hajiya. Irin wannan ba ta ganin abin da yake faɗa min?
In dai kuna ganin cewa faɗa shi ne zai kawo muku maslaha tsakaninka da shi, to ba zan iya ba. Kaga tafiya ta.
Ya kamata ka san cewa da Allah na dogara. Shi yasa duk wannan farmakin da kake sa ake kawo nake tsallakewa.
To ni da shaiɗan na dogara, ni ma da Allah ai na dogara.
Da Allah Alhaji dakata da Allah. Mu ba mu san wani shedan ba, sai dai in ku ne kuke so ka mana shi ƙofar gidan nan. Da kai da Muktar babu wadda Hajiya take so. Yawwa, babu wadda take so, kawai kuna wahalar da kanku ne. Akwai wanda take so daban, ba ɗaya daga cikin ku ba.
Waye wannan?
Wani ne wai mai nasara, yana yin rubuto mata wasiƙu tana karantawa, amma ni kaina ban san inda zan same shi ba, kuma ban san unguwar da yake ba.
Ai ni ne mai nasara. Wanda Allah ya ba wa kuɗi ai shine da nasara akan komai.
Allah dakata da Allah. Ni abin da nake so in gaya muku, ku daina zuwa ƙofar gidan nan kuna mana faɗa. Yawwa, nan ba filin damba ba ne.
A tunaninka kenan. Amma ƙarya kake. Kuɗinka bai tsinana ma komai ba. Kana da kuɗi amma ake ma kore kare? Haka zaka kira nasara? Da ni nake da kuɗin da kake da shi. Baka isa ka zo ƙofar gidan nan Hajiya yi ta saurare ka ba.
To yanzu dai abin da nake so da ku, wannan faɗace-faɗacen da kuke a nan da Allah ya isa, ba kowa take so a cikin ku ba da Allah.
To ai ni ne mai nasara. Wanda yake da kuɗi Allah ya rufa ma asiri ai shine yake da nasara kuwa.
To ni dai Alhaji ka ji abin da na gaya maka. Hello, ina zuwa Hajiya.
Ai na ganin ni ne mai nasarar nan kuwa ba.
Karki mamaki da al'ajabi yadda kika ga wasiƙata cikin ɗakinki bisa shimfiɗar gadonki. Ni masoyinki ne, ba abin da ba zan iya yi don in samu karɓuwa a zuciyarki ba. Na rubuto miki wannan wasiƙa ne da rubutu irin na ma'abota ciwon so. Don kin san haka rubutun masu ciwon so yake, za ki gan sirara kuma ƙanana. Rayuwata ta shiga cikin masifa da tashin hankali don kawai na ce ina son ki. Ina ta zumuɗi, ina ta ɗauki ranar da za ki zauna kusa da ni, in ji tattausan lafazinki. Ki taimake ni ki ara min lokaci in zo mu gana.
Ta yaya za ka sadu da amsar wasiƙarka? Gashi ka ce kana son ganina. Tuni zuciyata ta yi nisa wajen ɗaukin ganinka. Domin kai ne rayuwata.
Na san kina cike da tunanin ya za in sadu da amsar wasiƙarki. To saurara in faɗa miki inda za ki kai wasiƙar. A bayan falwayar da ke gidanku, a rubuta P49. Ki ɗaura dutse a kai ki ajiye a nan. Zan ɗauka. Ni ne naki Mai Nasara.